Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Abba Forex Academy ke magana a ci gaba da tutorial ɗinmu na abin da ya shafi forex trading. To so a bidiyon mu na baya na nuna maka yadda za ka saya dala a Bybit, yadda za ka je da naira ka je ka yi P2P ka sai dala a Bybit. To yanzu sai ka bayan ka sai dala a Bybit, to yanzu zan nuna maka yadda za ka ɗebe dalar daga Bybit ka mai da ita zuwa Deriv account inda za ka yi trading a forex. To so idan ka sai dala, yanzu gashi mun sai USDT. To kasancewar kana iya deposit a Deriv ɗinka da USDT da kuma LTC da BTC. To amma charges ɗin na Deriv ya fi na LTC, ya fi sauƙi. To ga Deriv account ɗinmu kamar haka. Idan muka zo muka shiga nan wannan icons ɗin guda uku, gashi kamar haka. To za mu zo nan cashier, sai mu danna cashier kamar haka, sai mu zo nan akwai deposit, akwai withdraw. To so muna so mu payment ne. Wannan shine account ɗinmu, gashi muna da 0.02 USD. To ina son yadda za mu yi mu kawo dala a nan wurin kuma za mu yi deposit through Litecoin saboda ya fi sauƙin charges. Za ka iya deposit sauran, amma shi na Litecoin ya fi caji. Yanzu misali kamar nan ka ce cashier, idan ka shigo cashier haka sai ka ce deposit. Idan ka shigo deposit gashi kamar haka, to za ka ga rate na bank, ga bank bank na wanda za a iya deposit ciki. To amma mu za mu zo mu yi deposit through cryptocurrency. To idan ka danna nan za ka ga account ɗin da duk kake ra'ayi za ka iya buɗewa. To amma kasancewar Litecoin muke so mu yi deposit da shi, to Litecoin account muka buɗa. Ga shi, ga BT, ga Bitcoin, BTC, ga Litecoin, ga add new crypto. In ka danna wannan icon plus ɗin za a fitar maka da su, ga su, duk wanda kake so za ka iya ɗauko shi. To amma ba za mu sa USDT TRC20 ba ko kuma ERC20 ba za mu sa ba, amma Litecoin shi muka je muka buɗe account. To dama za ka danna nan wajen Litecoin. Zan nuna muku yadda za ka buɗe Deriv account a video na gaba, to da kuma yadda za ka buɗe Litecoin account ɗin. To so idan ka zo a nan wajen LTC Litecoin ka buɗe account ɗin, to so za mu dawo a Bybit ɗinmu. Muna so mu nuna yadda za mu ebe ita wannan dala yanzu. Za mu mayar da ita LTC, ai yanzu tana dollar ne. To muna so mu mayar da ita LTC sannan mu ɗauke ta daga nan mu kai ta a Deriv account ɗinmu. To so sai ka zo nan inda aka rubuta asset. Idan ka danna nan inda aka rubuta asset, sai ka zo nan ne ta hanyar za ka bi kowane irin coins in za ka saya a Bybit da USD ɗinka, to nan ne za ka bi. To idan ka zo nan wurin, idan mun ka diba a gashi funding, ai USDT ɗin mu main funding ɗinsu a da muka P2P a nan ya soka. Gashi nan muna da USDT 114, USD dollar kenan, muna da 114. To idan za ka je ka sayi wani coin, ko wani irin coin ne, in dai a Bybit ne, to sai ka dawo da shi a nan Unified Trading ɗin nan. To so muna so yanzu za mu dawo da shi a nan. Za mu dawo da wannan USDT namu a nan wurin. To sai ka zo nan inda aka sa transfer, sai ka danna wannan transfer kamar haka. Idan ka danna transfer, sai ka zo nan za ka ga an sa BTC ko USDT ko Ethereum. To USDT ne gare mu, gashi nan wurin. Yana kuma a funding ne, sai aka ce to ina Unified Trading account. To so sai ka zo nan sai ka danna gasu nan wurin, sai ka zo nan sai ka danna wannan max ɗin saboda muna son mu kawo su gaba ɗaya. Sai ka danna, idan 50 za ka kawo nan za ka rubuta 50. To za a ɗauki 50 a cikin wannan 116 ɗin. To amma muna so mu kawo su ne gaba ɗaya. Don haka sai mu danna wannan max ɗin. Gashi idan muka danna wannan max ɗin, gashi in ka lura gashi gaba ɗaya dai ya dawo a nan wurin. To so sai ka zo nan sai ka danna wannan confirm. Idan ka danna wannan confirm, to gashi ya dawo zai bar nan. Za ka ga rubuta nan, ka diba na yawa transaction successfully. To gashi yanzu ya baro funding ya dawo Unifunding Trading. To so ga USDT mu nan. To yanzu za mu je, muna so mu je mu sai Litecoin, sai mu dawo nan inda aka rubuta market. Nan inda market take, to nan za ka zo. To duk wani irin coins da kake so ka saya a nan ne za ka zo ka saye shi, amma a market. Amma ka tabbatar da cewa trading ɗin da za ka yi yana a spot. Gashi in ka diba a nan wurin yana a spot. To da haka sai ka zo nan sai ka yi searching Nan wurin sai ka yi searching LTC, gashi LTC USD, gashi nan wurin, gashi nan wurin LTC USD. Sai ka zo ka yi searching. A shekaran jiya yana minus, amma yanzu gashi ya buga plus 15. To sai ka zo nan sai ka sa LTC USDT. To wannan shine za mu saya. To so sai ka zo nan, idan ka zo nan sai ka zo a nan wurin, za ka ga nan gashi LTC USD, nan kuma yana a limit. To sai ka mai da wannan market, market. Sai ka danna wannan ɗan arrow gashi nan. Idan ka danna wannan arrow zai baka wa'annan, sai ka zo ka danna wannan market. Idan ka danna market haka, to so sai ka zo nan, a USDT ne gare mu. To sai ka zo nan wurin, sai ka jawo wannan tun da gaba ɗaya ka so ka saya, sai ka jawo wannan ya dawo nan wurin. Ga USDT da gare mana 114, ga su nan ka dawo su nan wurin. To sai ka zo nan sai ka ce buy. Idan ka ce buy sai ka jira shi. To gashi sai ka dawo nan wurin sai ka ce buy LTC. To sai mu danna buy LTC, sai mu jira. Gashi nan wurin ya nuna mana all order ya yi successfully, yanzu ya tafi. To yanzu kuɗinmu sun tashi daga USDT sun koma buy LTC. To sai mu sake dawowa nan asset. Idan muka zo nan wajen asset, gashi kamar haka, za ka ga gasu nan wurin, ga su nan wurin. To yanzu nan coins ne muka saya, ya bar dollar ya koma LTC. To so sai mu sake dawowa, za mu kawo shi, za mu dawo da shi ana a funding. Sai mu sake dawowa nan sai mu danna transfer. Idan muka danna transfer kamar haka, to so sai mu zo nan gashi yana a nan ne muna son mu dawo da shi a funding. To sai ka danna ɗan wannan arrow na tsakiya gashi nan wurin. Idan ka danna shi kamar haka, to gashi ya canza haka. To sai ka jira, sai ka zo nan wurin sai ka canza wannan BTC ya koma LTC. Sai mu zo nan sai mu danna wannan wurin kamar nan wurin haka. Idan muka danna haka, to za mu ga ga LTC da aka gare mu nan, gashi nan wurin, gashi a nan wurin. To so sai mu danna shi kamar haka. Idan muka danna kamar haka, to ga sai mu zo nan sai mu danna wannan max ɗin saboda gaba ɗaya muke so mu kawo. Sai mu danna wannan max ɗin gaba ɗaya haka. Idan muka danna max ɗin gaba ɗaya haka, sai mu dawo nan wurin sai mu danna wannan confirm. Idan muka danna confirm, za mu dawo da shi kenan a nan funding. To sai mu danna confirm kamar haka. To idan muka danna confirm, sai mu jira shi a nan wurin zai nuna mana gashi transferring successfully. Gashi yana ya buga dala 114, da 16 ne amma ya ɗan ƙara ne har ya kai da 17. To so to yanzu gashi ya dawo a funding. Gashi nan wurin a funding. To yanzu abin da za mu yi, za mu ɗauke shi a nan. Za mu je mu kai shi a LTC ɗinmu kamar nan. To sai ka zo nan sai ka danna wannan withdraw. Wannan za ka danna, sai mu danna wannan withdraw kamar haka. Idan muka danna withdraw gashi nan wurin. To sai mu danna wannan LTC ɗin kamar haka. Idan muka danna LTC, to zai bamu wannan wurin gashi haka LTC gashi ce address, za ka je ka copy contract address ɗinka, ga network ɗin shi, ga kuma LTC abin da a gare mu yana a funding. To so sai mu zo abin da za mu yi, sai mu zo nan sai mu sake sai mu yi minimize. Za mu yi minimize ɗin nan wurin. Za ka yi minimize, sai ka danna ka yi minimize ɗin nan, sai ka sake dawowa a nan. Za mu dawo yanzu a drive ɗinmu kamar haka. Yanzu kamar yana a baya, kamar ka shigo shi yana a baya kamar haka. To sai ka zo nan wajen wannan ɗaga guda uku sai ka danna shi haka. Idan ka danna sai ka zo nan inda aka rubuta cashier, sai ka danna cashier ɗin kamar haka. Sai ka zo a nan wurin, sai ka zo nan deposit, saboda deposit za mu yi a cikin drive account ɗinmu. Sai ka danna wannan deposit ɗin. Idan ka danna wannan deposit ɗin, sai ka zo nan, tunda through crypto ne za mu yi, ba naira ba ne za mu sa. Sai ka zo sai ka danna nan wajen wannan deposit cryptocurrency, sai ka danna nan ciki. To dama mun buɗe LTC account, sai mu zo sai mu jira nan ya buɗe mana ya ba mu account ɗin. To so sai mu jira shi, muna jira. To gashi sai ka zo nan inda aka sa LTC, sai ka danna wannan LTC. Idan ka danna sai ka zo nan sai ka sa continue, sai ka danna continue. Idan ka danna, to zai baka wannan, gashi ya baka address ɗin nan. To sai ka diba farko da ya fara da L, ƙarshe ya fara da N, sai ka yi copy ɗin shi. Idan ka copy ɗin shi, sai ka sake yin minimize, sai ka sake dawowa LTC ɗinka, sai ka zo nan wurin address ɗin, sai ka zo nan sai ka copy wannan address ɗin a nan wurin. Sai mu danna shi kamar haka, sai mu yi copy, sai mu yi paste ɗin shi, sai mu diba ai dama ƙarshe da N ya fara, farko da L ya fara, daidai ake so ka sa shi haka. To sai ka zo nan inda aka sa network, inda aka sa network nan wurin za ka zo za ka sa LTC. LTC ne za ka sa network ɗin, ba wani Abun nan bane. Ga LTC ɗin nan a nan wurin haka, sai ka danna LTC. Ga shi network ɗin ya nuna, sai ka zo nan. To dama muna son mu kawo shi, gashi a nan wurin, sai ka ce max. Za ka yi max ɗin shi gaba ɗaya, gaba ɗaya ne muka son dama mu kawo. To ga su gaba ɗaya, mun danna max, gashi ya hau nan wurin. To gashi an ce mana withdraw. To da haka za mu yi withdraw daga can Bybit ɗinmu, zai dawo a Drive ɗinmu. To sai mu zo nan, sai mu danna withdraw. To ina da Google Identification da zan zo in diba. Gashi kamar nan ya ce man za a tura min LTC na withdraw to wannan contact address ɗin, wannan wallet ɗin kenan. Ga abin da zai je, ga kuma charges ɗin 0.0001. Dama shi sa ake sa LTC saboda charges ɗin kaɗan ne. To so sai ka zo ne sai ka danna confirm. Idan ka danna confirm, to ina da wannan verification ɗin da na email da na Google Identification ɗina. To sai in zo ne sai in danna a email ɗin da na yi register da shi. Yanzu shi nake so in diba da kuma wannan. To bari in je email ɗina kamin in fara in sake shi can. Zan danna email ɗin nawa kamar haka, sai in dawo email ɗin, sai in zo email ɗin kamar haka. To so yanzu zan jira abin da za su sa min a nan, kuma sai in dawo nan, sai in zo in diba Google Identification ɗin nawa. Gashi ina aiki da wannan mai ja, gashi kamar haka na Bybit ɗin. To so gashi kamar haka. To wannan shine na Bybit. To sai in zo nan. Idan na sake dawowa nan, sai in ce get code. To gashi sun bani a recent 15 second ko. To sai in zo nan, sai in shiga ga withdraw code ɗin nan sun bani, gashi kamar haka. Sai in copy ɗin shi, sai in zo nan, sai in sa shi a nan wurin. Idan na sa shi a nan wurin, sai kuma in sake dawowa, sai in zo wannan Google Identification ɗin nawa, sai in copy ɗin shi, sai in zo nan, sai in sa shi shi ma a nan wurin. Gashi sai in copy ɗin shi nan, sai in sa confirm. To idan na sa confirm, gashi nan successfully, gashi ya tafi. Gashi withdraw ɗina yayi, sai in sa OK. To yanzu na ɗebe BTC na daga nan. You have enabled to withdraw address wireless function yet. To na dai riga na tura shi. To sai in zo, please help the wallet address page to enable this function if you want to add wireless withdrawal address. Na dai riga na gama. Yanzu tunda na riga na gama, sai in sake dawowa, sai in zo nan a Gmail ɗina. Gashi nan, sai in sake dawowa. Na riga na yi withdraw ɗin, to bai sauka ba. Bari in je in diba a can. Bari in diba a Drive ɗin nawa. Kamar yanzu nan, sai in jira shi, sai in diba. Haka zan diba, ina jiran shigowar shi. To yanzu abin da zan yi, zan dawo nan a Bybit ɗina. Not now. Zan dawo a nan Bybit ɗina, sai in diba. Gashi in ka diba nan zaka ga ya nuna zero, babu komi. Gashi a nan Unified Trade zero, nan funding zero. Na riga na tura shi a can. To so yanzu zan jira saukar shi a nan a Litecoin ɗina. Zan jira saukar LTC ɗina zuwa nan tukunna. To yanzu kuma gashi in ka lura da kyau yanzu, gashi yauwa sun sako message nan wurin. Gashi sun ce, "Dear trade, this status of your withdrawal has been updated. Sent to your check the relevant data on the blockchain. The withdrawal information is on following withdrawal amount." Gashi ga abin da mun kai withdraw amount ɗin, gashi nan wurin. To so ga abin da aka charges ɗinmu. To yanzu sai mu diba 12:56. To zan ɗan tsaida bidiyon har ya sauka can, har ya sauka a cikin Drive ɗin nawa, dan bai sauka ba. Zan ɗan jira shi ya sauka tukunna. To yanzu zan ɗan tsaida bidiyon. Yauwa, to gashi yanzu idan mun ka diba a Gmail ɗinmu, gashi nan sun ce mana Bybit withdrawal success. To idan mun ka shige shi haka, zaka ga sun ce maka gashi, "Dear value Bybit trading, you have successfully withdraw zero from your Bybit account." To da haka mun withdraw zuwa Bybit nan, sun nuna mana shi cewa kuɗin sun fita daga Bybit. To bari mu diba mu ga sun shiga zuwa cikin withdrawal, sun shiga cikin account ɗin namu.
Bari mu diba mu gani. Sun ce gashi kuma sun sake mana text. Gashi cewa da "Your LTC deposit is in process." To 1:06 sun ce is in process. Gashi sun fitar daga can, amma nan sun ce mana yana a process. Zai shiga akan wannan account ID ɗin. To gashi, da haka muna jira. Bari mu je mu diba mu gani ko ya shigo. Gashi kamar haka. Bari mu yi minimize, mu dawo da shi mu gani ko ya shigo. Wannan hanya ita za ka bi ka ɗauko abun nan ɗinka ka kawo shi a nan a cikin Lite ɗin. Gashi bai shigo ba har yanzu dai, muna jiran su kashe a nan wurin. Da haka za mu jira. Ɗazu 12:56, yanzu gashi an shiga da 1:08. To muna jira mu ga wani lokaci zai ɗauka sannan ya yi dropping ɗin shi a nan wurin. Da haka za mu tsaya mu jira mu gani. Da haka idan kana sha'awar trading na forex ko kuma kana trading na forex, to ga group ɗinmu na, sai ka join group ɗinmu inda muke ƙoƙari yaya za a yi mu taimaki junanmu, mu taimaki kanmu. Sai ka bi a free signal namu insha Allah. Kasancewa mutane suna ɗan yawan yi magana, to zan koma trading da ƙaramin account. Ba zan nuna babban account ba, ƙaramin account ɗin shi zan yi trading da shi don mutane su ga ribar da aka samu ko kuma ribar da ake samu a kullum insha Allah har a samu a growing ɗin account ɗin. Zan ci gaba da trading da wannan account ɗin mai dala 100 da wani abu insha Allah a ciki. Don haka za mu jira, muna nan muna jira saukar shi abun ɗin nan. Bari mu koma Gmail ɗin mu gani. Bari mu koma Gmail ɗin nan mu gani. To so za mu jira, zan skip ɗin bidiyon, mu jira tukunna har ya shiga tukunna. Okay. Your LTC. Okay, to gashi ma, gashi yanzu nan ya nuna mana "Your LTC deposit is successful." Gashi ya nuna mana cewa funding are in. Gashi ya nuna mana, gashi ya sauka. To za mu je a Deriv ɗin, za mu je a Deriv ɗin mu diba kamar haka. Yanzu za ka ga cewa gashi a nan wurin ya sauka. Gashi a nan wurin "You are recommending us to family." Gashi ga Deriv ɗin ya sauka. To yanzu ga su nan wurin 116.19. To yanzu muna so za mu transfer su su koma a MetaTrader. Ka diba video na gaba, zan nuna maka yadda za ka buɗe Deriv account, ka je ka sa kuɗinka a nan ciki. Kana iya deposit dala 5, USDT 5 har 10. Ta wannan hanyar da ka bi za ka iya deposit 5 USDT. Ka je ka bi a ka je ka Bybit ka saya, ka je ka mai da shi a ka ɗebe shi daga funding, ka koma ka je can market ka je ka saya ka dawo. To gashi na LTC ma yana ɗan faɗuwa ne, shi ne yake ɗan yowa ƙasa. To bari mu je mu canza shi ya koma dala. Yanzu sai ka shigo ne ka rubuta CFD ɗin nan, sai ka danna wannan CFD kamar haka. To idan ka danna wannan CFD kamar haka, sai ka zo nan ga account ina da na buɗe a nan wurin, gashi nan, sai ka danna transfer. Idan ka danna transfer, sai ka jira ya buɗe maka kamar haka. To gashi. To duk muna son mu kwashe shi gaba ɗaya mu dawo da shi nan a USD, ya bar Litecoin ya dawo a nan USD. To suna ɗan charges kaɗan, amma sai mu zo nan sai mu sa all, sai mu danna wannan all ɗin, gashi nan gaba ɗaya haka gaba ɗaya. Idan muka danna all, gashi gaba ɗaya sun ce mana ga abin da zai dawo nan. Suna ɗan charges kaɗan da za a kawo shi nan wurin, amma da charges ɗin ya fi sauƙi bisa ga ka sai USDT. To za mu dawo da dala 115.46. To saboda LTC ne yanzu ana ci ana trading ɗinai ya ɗan faɗi. Ai da 16 yake, da 17, 16 ne sai shi da wani abu ya koma 17, yanzu gashi ya dawo haka. To sai mu zo nan sai mu ce transfer. Da mun ci transfer nan, to zai dawo nan wurin gaba ɗaya. Sai mu ce to gashi transfer. Yanzu da mu transfer, gashi. To mun ɗebe Litecoin ɗinmu, view transaction details. Daga LTC ya dawo a trading account ɗinmu USDT kenan. Gashi "Your fund have been transferred." To yanzu ya fita daga LTC. To so sai mu ce close. Idan muka ce close, sai mu dawo, sai mu zo nan mu diba. Gashi muna da dala 113, sun ɗan ɗebe charges ɗinsu. To gashi dala 113.17, wannan su ne dalar da aka gare mu yanzu. Idan na je MetaTrader 5 ɗina, na riga na ɗora, zan gwada muku yadda za ku buɗe shi da kuma yadda za ku ɗora shi a MetaTrader 5 ɗinku. Yanzu idan na je wannan MetaTrader 5 ɗin kamar haka, za ka ga gashi nan wurin ga wannan account ɗin. Bari mu sign in. Za ka ga cewa kuɗin sun hau a can. Bari ya buɗe. Ok, gashi, bari mu jira. Gashi, ga su nan sun shiga dala 113.74 yanzu gashi. To idan na shiga haka, Wajen okay, wata kasuwa ce nan na diba. Ok, to idan na diba ka shigo nan, masu trader sun gane abin da nake nufi. Idan ka shigo nan history, za ka ga ga deposit ɗin da na yi, gashi a nan wurin. Gashi na yi deposit na $114, gashi a nan wurin. Ga ba mu trading ba, ga deposit ɗin da muka yi. To gashi dai yanzu mun buɗe account ɗin kuma mun yi deposit ɗin kuɗinmu a nan wurin. To insha Allah gobe za mu fara trading a cikin wannan account ɗin in Allah ya yarda. Allah ya ba mu sa'a kuma ya ba mu riba. Amin summa amin. Don haka duk wanda yake ra'ayi zai iya join WhatsApp group ɗinmu ga Abba Forex Academy. To so insha Allahu I am back. I am back. I'm back for trading tomorrow, today, insha Allah. Sha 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 Allah. To don haka a gobe za mu fara trading a da kuma sai ka yi join group ɗinmu mai suna Abba Forex Academy, inda nake ba da free signal. Saboda ina tunanin ma yanzu komi zai koma a Telegram. A abu ɗinmu, to ga group ɗinmu insha Allah sai ka bibiye mu a cikin wannan group ɗin. Zan ci gaba da ba da signal ɗin a cikin wannan group ɗin namu. Wannan trade ɗin da muka yi ne na baya, kwanakin baya da muka yi. To insha Allah za mu ci gaba da trading gobe da izinin Ubangiji. To ma assalam, sai an jima.